Assalamu alaikum. Ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki kuma? Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan abin da ya shafi matsala ta mata ko kuma abin da ya danganci dai mata, wanda kamar yadda duk wanda yake bibiyan mu ya sani, mun sa wa ɓangaren ma Mu Gyara Mata daga cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center, muka sa wa ɓangaren media Mu Gyara Mata, saboda za mu fi kawo abubuwan mata a ciki, ba wanda kuma ba hakan yana nufin iya mata muka keɓe ba. Muna kawo abubuwan mata, muna kawo abubuwan maza, muna kawo abubuwan yara, muna kawo abubuwan kare lafiya, muna kawo abubuwan inganta lafiya, muna kawo abubuwan da za a magance matsaloli. To insha Allah a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan hanyar da mace za ta bi idan ta buɗe ta matse gabanta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Akwai hanyoyi da dama da za a iya amfani da su domin a matse gaba. To amma me abun lura shi ne ya kamata a kula da tsafta. Tsafta ita ce cikon addini ma aka ce ko cikon imani. To ya kamata a ce farko kin kula da tsafta. In kika kula da tsaftar jikinki, musamman wannan gurin, to shi ne abu mataki na farko da za ki iya yi na kare lafiyanki na kuma inganta lafiyanki. Domin kuwa idan babu tsafta, to duk abin da za ki yi zai zamana kin koma baya. Sai ki ga kin yi amfani da abu, maimakon ya miki aiki sai kuma ya baki wata matsala. Saboda me? Saboda rashin tsafta. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan bidiyo akan maganin matsi, yadda za a haɗa wasu sinadarai mace ta yi amfani da su ta matse gabanta a cikin kwana 3 cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Na san mun kakkawo abubuwa daban-daban, to wannan karon za mu kawo bayani ne akan lalle. Lalle namu na Hausa da yadda ake amfani da shi wajen matsin gaban mace kowace irin buɗewa ta yi. In dai ta tabbatar ba ta da infection kuma ta tabbatar tana tsaftace kanta, to za ta iya amfani da wannan sirrin. Wanda in Allah ya yarda in dai ta yi amfani da shi a kwana 3 ma, muna sa rai gabanta zai matse cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yawwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya cunkushe, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu, irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allahu kamar yadda muke magana akan wanda ta buɗe tana so ta matse gabanta, to kamar yadda na faɗa, a kiyaye tsafta. Tsafta ita ce komai. Ki kiyaye tsaftar jikinki, ki kiyaye kuma tsaftar muhalli, musamman banɗaki inda kike gabatar da uzururrukanki, sai kuma a kiyaye tsarki, tsarki na bayan gida daban, tsarki na fitsari daban, sai a kiyaye wannan. In dai an kiyaye wannan, to insha Allahu za a samu waraka a wannan abun. Wasu abubuwan da muke kawowa ba wai ba sa yi ba ne ba, a'a, ana samun matsala daga masu yin ne. Za ki yi magani, ga tsafta, ga datti, ga rashin tsafta, ga datti, ga dauɗa duk ta kama ki. Wata ba ta kula da shaving da dai sauran abubuwan da ya kamata, wata kuma ba ta kula da tsaftar kayan da take sawa a jikinta, inner wears ɗinta nake magana a kai. To dole sai an kula da tsaftarsu.
Idan ana so a haɗa wannan abin da muke magana, za a nemi lalle. Idan aka samu lalle mai kyau, sai a daka shi yayi gari. In kuma garin ne an samu an tabbatar yana da kyau, za a iya amfani da shi. In aka samu lalle aka daka shi yayi gari, sai a ɗebi kamar rabin cokali. Idan aka samu kamar rabin cokali, sai a nemi kankana. Kankanan nan yanda za a mata shine za a matse ta a fidda ruwan kankana. In aka samu ruwan kankana, to sai a samu wannan lallen sai a kwaɓa da shi. Lalle da ruwan kankana, in aka kwaɓa shi ya kwaɓu sosai, sai mace ta saka a gabanta, inserting kenan, sai ta ɗan sa shi a gabanta. In ta sa shi a gabanta kamar ta shafa, idan ta yi misali wannan abin da safe, to za ta bar shi a jikinta har sai kamar zuwa azahar. Dama son samu ne a tabbatar kafin ta yi ta je ta yi fitsari, ta yi tsarki, ba ta da wani datti a tare da ita, sai ta yi inserting ɗin shi ta saka kenan. Idan ta saka, za ta bar shi kamar yayi awa 3 ko zuwa sama da haka. In za ki iya bar shi ma da safe zuwa azahar, to za ki iya bar shi. In kika bar shi, sai daga baya ki samu ruwan ɗumi ki wanke, kin yi yau kenan. Gobe ma sai ki sake yi, jibi ma sai ki sake yi, kin ga kwana 3 kenan. To wannan kwana ukun haka za ki yi amfani da shi. In Allah ya so ya yarda, in dai kika yi amfani da wannan haɗin da muka faɗa, kwana 3 na lalle da ruwan kankana, to za ki ga kin matse cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wasu ma sukan ce kar a haura kwana 3. Kuma wannan abin in kuka riƙe shi, in dai kin riƙe tsafta ɗin nan da kula da kayan da kike sawa da kula da banɗakin ki, to insha Allahu za ki ga kin warke, kin wartsake cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.